Salon kiɗa da waƙa ne irin na soyayya da ya fi kama da na arewacin Najeriya. Fatima Ibrahim na keta hazo da kiɗa a cikin wata sigar fiyano da gitar.
Da ni na fara ganin shi, ya yi mun magana na amsa, ya ce menene sunana? Na ce
Maudu'in da tafi mayar da hankali a waƙoƙinta sun fi ta'allaka ne kan yanayin rayuwa da na soyayya. Tarkon rayuwa ne ya tilasta wa Fatima shiga harkokin waƙa.
Yayin da ka ba ma mutum yarda da amincewa, to shi baka sanya zuciyar shi take ba. Baka tunanin cewa ya baka wannan yarda ko a'a bai baka wannan yarda ba. Shine matsalan da ake fuskanta. So ban san ya zan kwatanta ba. Ban san ya zan yi bayani masu kallo su fahimci cewa ga abin da ke cikin zuciyana ba. Amma babu daɗi.
Bayan da ta fahimci Allah ya mata baiwa, Fatima ta fara shiga studio a birnin Paris, tare da waƙarta ta farko irin ta soyayya. Kana waƙar ta ja hankali a shafukan sada zumunta irin su TikTok da Instagram, ta kuma yi gagarumin fice a fagen waƙoƙin Hausawa a nahiyar Turai.
Lokacin da na fara ce ma mamata ina son na yi harkokin waƙa, sai take ce mini waƙa kuma, sai na ce mata eh. So da na fara waƙa kan wannan lokacin, ina tsoro ta ya za a yi in fito da baiwar waƙata wa duniya. Saboda ina tsoron gida kar su ce mini don me kika fara waƙa kaza kaza, saboda mafi yawancin artist suna samun matsaloli da wannan ƙalubalen cikin rayuwa.
Fatima na samun baiwar waƙoƙinta ne a cikin mabambantan lokuta, amma kuma lamarinta ya fi zuwa ne da daddare.
Gaskiya ina samun nawa da daddare, ina yi sosai da daddare. Wani lokaci kuma irin kamar in na ji abin da ya faranta mini rai, sai in ji kawai ina son na yi waƙa.
A yanzu Fatima tana rayuwa ne irin ta 'yan gudun hijira a Turai, duk da yake ta shiga Faransa ne da kafar dama. Manufarta ita ce ta ƙara samun ɗaukaka a fannin waƙoƙin Hausa a yankin nahiyar Turai, inda al'ummar Hausawa ke da matuƙar ƙaranci.
Le trophée, monsieur, pour la coupe Fatima, mesdames et messieurs, je vous demande d'applaudir très très fort. Merci beaucoup. Merci Fatima, merci.